Na san dai cewa dai kai yaron gidan nan ne, amma cewa dai yadda muke na gaje ka a wajen babana, ai bai kamata. Ka hau ka zauna.
To ai yadda ka san bakon
Ka fi giwa kai.
haka nake.
Ka fi giwa kai.
To Alhaji, kai daga tafi kabar baya da kura.
To ka fi giwa?
Ba dole ma ni yanzu.
Ni daga zuwa na, abin da na fara neman ka kawai ne daga zuwa na nace ina ka fi giwa, sai aka ce wai da yamma bayan tafiya ta kwana ɗaya kwana biyu tsakani sai aka neme ka aka rasa, ƙasa kai sama kai, Allahu alamu.
To ya ba za ka samu ba. Wallahi ba za a samu ba.
Ya aka kai haka kafi giwa, kai da na baka jiran gida ka tafi ka bar min gida.
To ai Alhaji, da aka ji. In bar garin nan in tafiya ta ƙauye in zauna ya fi min kwanciyar hankali.
Iya?
Wallahi Allah. Saboda ku kaga yaran gidan nan sun ɗauke ni kamar abincinsu, sun ɗauke ni kamar abincinsu da abinci da komai.
Ba abinci ne a gida? To,
Amma rashin cin abinci ne a wurina ya fi lafiya. Ƙarin tafi na waje.
zama a ƙauyen ya fi maka zaman birni.
Ya fi min da in zauna baka nan.
To,
Tun ba ma abba ba.
ye?
Wallahi in duk wani wasa nasu sai su ce waya kira ka fi giwa. Kuma ran nan har dafa tsakiyar kai na yi haka.
Abba?
Wani abban shi da kansa. Wai kama tsakiyar kai na yi dafa wani zo mu yi wasa. Har da kama wani kwankwala ta wayan mafe. Wai irin abin nan da ake buga haka.
Wato abin ya wuce ban haushi ya kai.
Ni ko in ke ganin na haifi kan irin su kamar guda 15. To.
Dan ku ni ma kaina dai a wajen babana.
To in ba su ɗauken kamar ubansu ba, aka kusa ɗauken kamar kusan tunda ni ne babban yaron ka, duk gidan da baka da yaro hakan dai wanda zaka jawo ka riƙe kamar ni.
Ai ka a'a dakata dakata ka fi giwa, ai yanzu kai kakansu ne ma.
To, ka gani?
Dan ni kaina tasowa ne na ganka a wajen babana.
To.
Ni kaina nan tasowa ne na ganka a wajen babana. Kai kaka kake gare su.
To amma wannan raina, to kaga amma wannan raina mun hankali da suka ɗauke ni kamar wani yaro a cikin su. In bar garin in tafiya ta na waje shi ya fi min.
A ka tafi.
Yanzu ma jin ka dawo ne kafin kowa ya zo, in ya kamata ka fara gani na zo.
A ka tafi. Eh, ni mamaki fa da na ganka katsam.
Na je bakin kasuwa zan sai abin nan irin dan rogon nan da ake ci.
To, eh,
Sai ni labarin ana cewa ai Alhaji ya dawo, Alhaji ya dawo, shine sai ni yo sauri na kyauta kafin wani ya je, ni bari in je.
wato ai sai ka ce tambari daga zuwa na har kaji?
Wallahi har sun gaya mun.
Kuma ga garinku nan ka tsaye mu.
Eh,
Wato, ko ba komai dai akwai yar tafiya tsakani.
akwai tafiya. To amma duk da wannan tafiyar ni sai nake ganin kamar fuka-fiki nake dan da kafa ta na ta war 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 war.
Ba ka jira mota ba?
Ko yanzu abin da ya dawo da ni ma jin ka zo sai ni ji hankali na ya kwanta.
Eh.
Shi yasa na dawo don wani abu da zai wakana kana nan.
Yawwa, kai Abba. Zo, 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 zo. Oh. Kai.
To kaga wannan yaron duk ƴaƴanka ba fitinan ne irin wannan abba ɗin nan.
Kai Abba. Ɗan nema lalatacce, yanzu kana tsammanin kafi giwa sa'anka ne? Na ji labari lokacin da bana nan wai dafa kwansa kai kana cewa ku je ku yi wasa?
Wasa ɗaya?
Kai wannan fa kana gani ni kaina fa ya girme ni fa.
Duk wasan da za su yi sai ya ce waya kira kafi giwa.
Abba.
Duk wasan da za su yi shi da yara ƴan wansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ranar har da kama kaina waye haka wai zo kaza kaza kaza. Kai ka ji wannan.
Kafi giwa ya haƙuri, in ka haifi mutum ka san baka haifi halinsa ba, yaran zamani sai haƙuri.
Ba komai.
Kar in sake jin wannan ya zama abokin wasa gare ku, ba abokin wasan ka ba ne.
Oyo.
Abin da nake so da kai, maza maza ka je gidan Malam Sallau ka gaya masa na dawo. Ka je ka gaya masa ka ce Alhaji ya dawo.
Ka san kwa?
Yi sauri.
Ka san kwa abin da ya dama? Duk jikina ciwo.
Fi giwa, ka fi giwa. Ka sha hanya.
Alhaji, na sha hanya wallahi Allah.
Wayyo, yanzu ashe da ka ci abinci sai bacci.
Duk a gajiye nake.
Ka fi giwa ka wasu ni fa ka fi giwa nan tasowa ne kawai na ji ana ce ma ka fi giwa.
Ai dole ne ka taso ka je ce wannan fi amin alaikum salam.
Alaika salamu. A Alhaji Hambali?
Wannan wani labari ne wanda sai wani lokaci zan baka shi, dogon labari ne.
Iya? Ka zo.
An zo lafiya?
Lafiya kalau. Lafiya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya ba saduwa? To madalla. Ya gida?
Alhaji barka zuwa.
Ka fi giwa?
Ha? Ka fi giwa, ina gajiya.
Barka zuwa, Alhaji barka zuwa. Ka zo lafiya?
To mu da ya gudu ba mu
Mun same ku lafiya?
Yayi?
muka yi ta cigiyarsa.
To ai dole ne mu gudu Alhaji.
Ke da shi yanzu ka zo.
Ai dole ne mu gudu, sannu ka dai.
To sannu da zuwa. Madalla.
Sannu sannu, mun same ku lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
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 Lafiya kalau.
Ai bani labari ke yara ne suka kore shi.
Eh dama.
Yo, kai dakata, ka fi giwa, dakata, dakata.
Kai iko sai Allah, kanka je ka ji ciwo.
Kai dakata, dakata.
Kai da
Kai da ka san hawa nan yana baka wuya, me ya kai ka sakowa wai sai ka sako kai gaisuwa?
ya ma wuya ka sako? Ba ka fi giwa.
Ai da an ka gaishe shi ma shi ma ya san lalura ce.
Ya san larura ce ai.
Ɗauki kayanka ka shiga ciki.
Shiga daga ciki koma ka buɗe ɗakin ka ka sa a share.
Kaga ka gaya wa Hajiya a baka abinci.
To.
Na san yanzu akwai yunwa a cikinka.
Yo mutumin da ya taho da kafa ba dole ya ji yunwa ba.
Wannan in ba kai ba zai ajiye wani.
Ka fi giwa kai.
Ka gani nake cewa bayan tafiyar ka baya ba ta da kaɗan yadda muka yi da uwar gida Hajiya Salame.
Eh? Allahu akbar. Hajiya Salamta.
Eh, yanzu Salame kamar Salame yanzu a ce ita tun da jajayen sama muke tare da ita.
Sani. Uwar gida. Uwar gida sarautar mata.
Eh, ka gane ko ta zo ta ce Alhaji zaman nan ya ishe ni shekara shekaru don Allah ka ƙaro.
Da kanta.
Da kanta. ‘Yar wani malami.
Allahu akbar.
Na gani na ce to shikenan da dai Hajiya Salama ta ce a ƙaro mata wai shikenan. Ta fara fushi wai da kumburi da gaji an ɗaura aure kan mata tare.
Kaji?
Ka ji wauta.
Da kanta ta faɗa ta ce a yi mata amarya.
Eh, ta zo ma ta ce ka Alhaji dan Allah ka sauwaƙe mu. Ka sauwaƙe mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In kai ɗan halal ne ka sauwaƙe mu.
Hajiyar?
Haba malam. Sai na ce eh, ni ko na ce to shikenan dai ka san gwargwadon dai iko dai duk abin da Allah ya ce a iyali gwargwadon kyautatawa a gwargwadon arziki na ba abin da bana kyautata a iyali.
Da bakinta? Ai ta yi kuskure babba. Hajiya Salama ta yi kuskure. Kaga fa babu kyau mace ta ce mijinta ka bani takardata.
Abin da na gani kenan.
Babu kyau ko kankane. Allah ya hana wannan. Mace ta buɗe bakinta ta ce da mijinta ka ban takardata. Allah ya sauke.
Amma
To kuma wallahi duk abin da ya same ta ita ta so. Na tabbata maka sadakin menene Hausawa suke cewa za ta ga sakamako.
eh,
Duk mijin da ta aura in Allah da sai ta ga sakamakon abin da ta yi mata.
a'a bari faɗa haka sai a ce mu muka yi mata baki ka ƙyale ta.
To ai ko bai mata baki ba wannan a zaune yake.
Ka san shi ko lahira idan mutum da me yake tafiya.
Da halinsa.
To ba shi ko shi kenan ba? Ai ba wata magana sai a ƙyale ta.
Sai hali sai sallah in ji wani waƙa wani mawaƙi yana sai hali sai sallah sai abin haka ne.
To saboda haka ba ma za mu ce komai ba. Mu dai gwargwadon kyautata muna yi.
Allahu akbar. Hajiya Salama haka ta yi?
Eh, ƙwarai kuwa.
Amma ina ganin ta Hajiya Salama kamar waliya.
A waliya wata waliya ka ganta abin da na kura kenan da fata tinkiya.
Da fatar tinkiya wanda ba na taɓa zaton kasa.
Eh, kaga kamar ko ɗan yaɗa ka sa mata ba ta ciza baki ba.
Abin da zan ce kenan a riga ne.
Ni na sa abin da take kuntuka mu. Dama abin ne Allah ya rama mun ta ya fito daga gunta.
Amma Alhaji ban taɓa je a bakinka ba.
Yo me ake da wannan da halinta? Ita ba kyau ba kyan hali. Da dai ana haƙuri ba ne. Allah ya hora ni mijin mace huɗu.
Ni fa ban so.
Na yi mijin mace huɗu.
Ban so wallahi wannan magana ta fito a bakinka ba.
Me amfanin wannan?
Ban so maganar nan ta fito a bakinka ba.
Eh?
Ba kyau ɗin nan da kace ba eh wallahi kar ta ji.
Me mijin mace huɗu ne. Ni na sa abin da nake haɗiya.
Ka san magana. Magana shegiya ce ko tona aka.
To in ta ji me yanzu a tsakana da ita?
Iyo to haka ɗin ne, haka ɗin ne.
Ba ita ta fara ɓatan ba?
Amma cin fuska ba kyau.
Eh? To ai ba cin fuska ne ba.
A bata dai ba kyan halin kur.
To ba kyan halin a zauna a haka.
To kaji. Kai amma na yi mamaki wallahi abin da ta yi. Na yi mamaki ƙwarai da gasken gaske.
Yanzu abin da za a yi, ka zo mu je ka ga inda ma na sake ke gyaran gidana. Saboda amaryar ta kusa tarewa.
A'a.
Wadda ne.
Wato wannan amarya 'yar gata ce. A dalilin zuwanta har an wani gyara?
Wani ai ka zo dai mu je ka gani. Ka san tuna aka ɗaura aure.
Kai amma
Kai ko koyaushe sai ka baje riga wallahi kamar ɗan koli da Allah ka taso mu tafi.
ka san ni ina da maiƙo ba na son zafi wallahi.
Yo, ai kafi ni maiƙo ne? Nan zancen maiƙo ne ban biyin ka ba.
Wallahi kitse gare ni. Kai, ka fi giwa? Ka fi giwa? Alhaji kai.
Na'am.
Yaya ka fi giwa sai ka ce wanda ko bacin ka fara ne?
Ai ina can cikin gida Alhaji. A'a, ina can cikin gida.
Don Allah za mu je gidan Alhaji Hambali.
To.
Kowa ya zo ka zauna Alhaji Sallau ma dai a taƙaice na aika ya zo.
To.
In ya zo ka gaya masa muna gidan Alhaji Hambali.
Suna can gidana, ina muna can to.
To a dawo lafiya.
Za mu je can zan je in ga aiki nasa.
A dawo lafiya. A dawo lafiya.
Da Allah kar fa ka tafi
Ai abin ne,
A bayan da zan yi.
ko ina. Dan in ya zo baka nan bai san a inda nake ba. Na kuma ce na kuma riga na aika ya zo.
Zan gaya masa insha Allah.
ai abin ne ba a ce lamarin sai dai Allah kyau.
Haka aka yi?